أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bayani ko bahsi dangane da ayoyin da suke yin magana ko suke da alaƙa da Mahdawiyya a cikin wannan wata na Alkur'ani mai albarka, wanda insha Allahul Azim yau za mu shiga juzu'i na biyu a rana ta biyu, wanda za mu yi riƙo ko za mu yi bayani ne dangane da ayan da yake a cikin Suratul Baƙara, aya na 148 insha Allahul Azim, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'a innallaha ala kulli shay'in qadir. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa dangane da kowane al'umma ko gungu na mutane akwai alƙibla, wani jiha wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fuskantar da ita zuwa gare, ya fuskantar da su zuwa gare ta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa fastabiqul khairat, ku yi rige-rige ko ku yi tsere dangane da zuwa ga ayyuka nagari, ayyuka masu kyau. Ya ci gaba da cewa a duk inda kuka kasance Allah subhanahu wa ta'ala zai zo da ku gabaki ɗaya. Ya ce bitahqiq Allah subhanahu wa ta'ala shi mai iko ne, mai ƙudura ne akan komai. To wannan aya ɗin za mu shiga hadis cikin littafin Alkafi, mu ji yadda Imam Ma'asum ya yi mana tafsirin wannan ayan da kuma alaƙanta da wannan bahasin da muke yi, ma'ana na Mahdawiyya. Hadisi ne daga Abi Khalid wanda ya naƙalto shi daga Imam Baqir alaihi salam, inda hadisin yake cewa an Abi Khalid an Abi Ja'far alaihi salam, daga Abi Ja'far wato Imam Al-Baqir alaihi salam kenan. Fi ƙaulillahi azza wa jal, a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fastabiqul khairat ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku yi rigirgi zuwa ga ayyukan alkhairi, kamar yadda muka fassara. Sai Imam muka tarjama kai, sai Imam ya fassara mana da cewa alkhairat alwilaya. Wannan alkhairat ɗin nan da aka ce ku yi rige-rige zuwa gare shi ɗin nan, me yake nufi? Sai Imam Ma'asum ya ce mana wilaya ake nufi da fastabiqul khairat, ku yi rige-rige zuwa ga wilaya, ku yi rige-rige zuwa ga wilaya ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma Ahlul Bait alaihi salam. Ku yi rige-rige zuwa ga hidimtawa faranta ran imamin zamaninku wato Al-Hujjat ibn al-Hasan. Ku yi rige-rige zuwa ga ma'arifa, sani na haƙiƙa na imaminku wanda yake shine imamin zamaninku Al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Ku yi rige-rige zuwa ga yin addu'a ga shi wannan imamin naku wanda yake a gaiba. Ku yi rige-rige zuwa ga mujahada da gwagwarmaya Da jajircewa wajen faranta ran imaminku. Ku yi rige-rige wajen siffantuwa da irin siffofin da imaminku yake buƙatan ku kasance da wayannan siffofin. Ma'ana ku yi rige-rige zuwa ga al'amarin wilaya. Al'amarin wilaya yana da faɗi. Kamar yadda muka gaya, akwai sanin mai wilayan a matakin farko, sanin shi Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, yin abubuwan da zai faranta mai rai, kamar misali yin dukkan musadaukar da dukkanin ayyukanmu da muke yi musamman a cikin wannan wata mai albarka na ibada, na karatuttukan Alkur'ani da muke yi ɗinnan juzu'i juzu'i, in ma muna wuce juzu'i juzu'i ɗin, mu ɗinka sadaukar da shi wannan aikin na alkhairi zuwa ga shi wannan imamin namu. Mu sadaukar da shi zuwa ga gare shi domin gaggautan bayyanarsa da sauransu. To wannan rige-rigen da ake magana a cikin wannan ayan yana magana ne akan wilaya. In muka bil akhas za mu ce wannan wilayan shi ita ce wilaya ga imamin zamaninmu wanda ya rage, wanda muke jiran shi, wanda muke intizarin bayyanansa. Sai Imam sai ya ci gaba da cewa wa qauluhu tabaraka wa ta'ala, to faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Me yake nufi? Sai ya ce ya'ani ashaba qa'imi 300 wal bid'ata ashara rajulan. Sai Imam sai ya ci gaba da cewa wannan ɗinnan aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a ɗinnan me yake nufi? Yake cewa yana magana ne akan waɗannan ashab ɗinnan, dakarun Imam Al-Mahdi ɗinnan guda 313 ne. Su ne wannan aina ma takunu ya'ti bikumullahu, duk inda suka kasance Allah subhanahu wata'ala zai zo da su gabaki ɗaya a lokacin me? A lokacin zuhur da qiyam ɗin shi alhujja ɗin bin Hassan ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Duk inda suka kasance zai taho da su waɗannan dakarun kwamandojin nan guda 313 wanda aka yi bayaninsu. Shi ne sai yake cewa ƙala wa hum wallahi ummatul ma'duda. Imam ya yi rantsuwa, Imam Bakir alaihi salam ya ce wallahi waɗannan al'umman, waɗannan su ne al'umman shi Imam Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif keɓantattu. Manyan kwamandojin Imam kenan guda 313 ɗin nan. Sai ci gaba da cewa ƙala yajtami'una wallahi fi sa'atin wahida. Imam ya ƙara rantsuwa ya ce wallahi waɗannan 313 ɗin nan za su haɗu ne a lokaci guda ɗaya. Ƙaza'un ka ƙaza'il harik. Ta yaya za su haɗu? Sai yake cewa ɗaya bayan ɗaya haka za su ɗinka haɗuwa. Kamar yadda ne, kamar yadda ganye yake, kamar irin yadda lokacin da ganye yake bushewa a jikin bishiya ɗin nan, za ga yana faɗuwa. Ban san me ake ce mai da Hausa ba. Bazara ko shi da irin wannan lokacin da bishiya yake bushewa, za ga ganye yana tattaruwa kaɗan kaɗan, ɗaya ya faɗo, ɗaya ya faɗo, haka haka haka. Shi ne Imam ya ce me ƙaza'un ka ƙaza'il harik. Kamar yadda waɗannan ganyayyakin suke faffaɗuwa ga bishiya, to haka za ku ga waɗannan lokacin zuhur kenan, lokacin da Imam ya yi zuhur kafin ƙiyam, to haka za ku gansu suna haɗuwa, ɗaya bayan ɗaya suna haɗuwa, har su taru su tattaru su 313 ɗin nan, waɗannan kwamandojin na Imam. Ma'ana da bayyanan Imam Alhujja ne waɗannan kwamandojin za su bayyana, za su zo tare da shi, za a fara aiki kenan. To Imam yake cewa a irin wannan lokacin ne ga baki ɗaya Za su tattaru su zo su yi ita'a, ta da dama su masu ɗa'a ne ga al'amarin imam ɗinsu. Irin wannan ɗa'an da na gaya muku, ido rufi ake yi wa imami ma'asum, ido rufi ake wa shi wannan hujja ɗin ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. To waɗannan kwamandojin haka suka kasance ga Imam al-Hujjat ibn al-Hasan al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma ajjil li waliyyika al-faraj.